Shirinmu yau ta kaya ne akan mata da maza, wa ya fi wani kyauta? To, ko da dai wasu mata su ce mu mun fi kyauta, maza su ce sun fi kyauta. To a fara da namiji, soyayya na sa shi ya ba da komai nashi. Namiji soyayya na sa ya yi ma mace duk abin da take so. Ko gida kike so zai sai miki, mota, hajji, umara za ki je duk zai biya miki. Mace ita kuma ta samu wurin ka ta ba da a gida, in ta tashi ba da a gida bai wuci ta ba da kyautar irin 5,000 ba, huɗu, uku, in yi wuta ne ya kai 10,000. A cikin mata da maza wa fi wani kyauta? That means namiji ya fi kyauta kenan. Tunda ko mota zai sai miki sai ya sai miki sama da wajen fiye da 500,000, sama da haka zai sai miki mota. Kuma ke kuma sai kin yaga gurin shi za ki yaga gurin su. Kin ga kyautan biyu na in biyu ne. In kin yi kyauta a yi miki, in baki yi ba to Allah ya fi son mutumin da yake badawa. Ka ba da ya baka, ka hana ya hana ka. Haka al'amarin take. In ka ba da za a baka, in baka ba da ba za a baka. Saboda in ka ba da ₦5 to gobe zai irin ₦10 ko 15 ko 20 zai shigo ma. Kaga ka ci riba. To gwara a rinƙa badawa. Tunda yanzu an gano cewa maza ne suka fi kyauta ba mata ba. Wani namiji zai iya zuwa aiki ya hana kanshi saƙaf, ya hana cikin shi, ya hana komai, ya kwashi kuɗin ya ba wa mace. Kuma gobe Allah sai ya kawo mashi hanyar da zai samu ninkin wanda ya ba da.